أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a inda za mu ci gaba da karatunmu a cikin tarihin magabata. A yau darasinmu muna akan magana akan a labarin Abu Huraira, wanda har yau ba mu ƙare zance akan shi ba, wanda zancen shi yana da yawa. Mun ji bayanai a harko a tarihin shi. A yau insha Allah za mu ci gaba a darasin namu, wato na labarin sahabbai ko tarihin sahabbai. Wato muna cikin ƙissa Abu Huraira. Wato muka ji dai inda Umar bin Khattab wato yake nuna ma Abu Huraira ya kamata ya rage yawaito hadisai da yake ruwaitowa, ya rage yawan ba da labarin hadisin da yake ba da, saboda gudun ka a samu haɗuwar maganganun annabi da kuma sauran mutane. Duk da Umar ya riga ya san cewa Abu Huraira mutum ne mai ƙarfin harda, mai riƙe abubuwa sosai, ko mutum ne mai jin tsoron Allah, mai imani ne, sahabi ne. Amma kiyayewa ta cewa kada a samu wasu su riƙa haɗa hadisan annabi da kuma maganganun mutane, sai Umar yake nuna irin wannan cewa Abu Huraira ya rage ba da labarin hadisin da yake cewa yana ji ga annabi kenan. To amma Abu Huraira da ya ci gaba da ba da labarin hadisan da yake ji ga annabi, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, wanda har ya kai maga cewa lokacin da Abu Huraira wato ya ji cewa Umar yana nuna mishi da ya rage yawan ba da labari akan wannan, sai Abu Huraira yake cewa wallahi ba dan wata aya da take cikin Alkur'ani ba wadda ni ji annabi wato ya sanar da ita cewa wato annabi ya karantar da mu cewa wata aya ta cikin Alkur'ani tana nuna cewa duk wanda suke ɓoye ilimi, suke ɓoye abin da suka sani na ilimi, to Allah zai tambaye su ranar alkiyama kuma zai musu wato hukunci. Ga tana ayat inda yake cewa innal ladzina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inuna. To Abu Hurairah ce tsoron wannan aya ta hauni nake jin tsoro, shi yasa in ji hadisi annabi ya gai ni ma sai in zo in ga mutane abin da ni ji na ilimi, sai in sanar da mutane. Amma ba dan haka ba, ni ma da ban zo ina ba da labarin ma abin da nake ji ba a na hadisai kenan. To gashi na Allah yana cewa lalle ne ga wanda suke ɓoye abubuwan da muka saukar na ilimi, wato abin da muka saukar na bayani na ilimi, wanda suke ɓoye shi ba mun wato bayyana ma mutane shi na shari'a kenan, ba mun bayyana shi zuwa ga mutane abin da yake na cikin Alkur'ani kenan, abin da yake ayoyi ne na wato ayoyi na Alkur'ani ko bayanin annabi na hadisi, domin dukkan su wahayi ne. To wanda yake ɓoye ilimi na addini, ilimi na wahayi da Allah saukar, bayan Allah ya bayyana shi ga mutane, ya aza su bisa ga shari'a, to idan mutum ya ɓoye abin da ya sani bai sanar da shi ga al'umma ba, Allah ya ce to lalle wa'annan mutane da suke ɓoye ilimi Allah ya la'ance su, ya tsine musu, kuma ma duk wani mai la'anta mai tsinuwa ya tsine musu, wato za su haɗu da la'antar Allah da kuma la'antar mutane. Kenan kaga haɗari ne mutum ya san wani abu na addini ya ɓoye ki gaya mutane. To Abu Hurairah ya ce tsoron wannan yasa nake gaya mutane abin da nake ji na ilimi. Sai mala yake cewa kamar da yadda muke gani, wato yake ce ma ɗaliban shi, ya ko na, kamar yadda kuke gani cewa wato Abu Hurairah mutum ne mai jin tsoron Allah, yana jin tsoron kada Allah ya tambaye shi, wato ya san wani ilimi bai sanar da mutane shi ba, yake jin tsoron haka. To akan haka yake sanar da abin da ya ji daga annabi, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi. Gashi kuma shine wanda ya fi kowa rawaito hadisi daga cikin hadisi annabi, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, wanda ya kasance yana zuwa ya zamna a cikin masallaci a gaba annabi, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, wato yana sauraron ilimi. Gashi Allah ya ba shi ni'ima ta ƙarfin har da yana riƙe abu cikin kanshi, in ya ji abu baya manta shi, da kuma albarkar annabi ya mishi addu'a ta cewa Allah ya ba shi wato abin da ya roƙa. A can baya mun ji cewa sun yi addu'a, Abu Hurairah ya roƙi cewa Allah ba shi ilimi wanda ba zai manta ba. To kuma bayan wannan wani abin ya sake faruwa, annabi ya sake mishi wata addu'a ta biyu, wato shine yake cewa a lokacin da annabi ya mishi addu'a, wato wannan albarka addu'a annabi kenan yasa Abu Hurairah na riƙe ilimi kenan. To sai yake cewa wato lokacin da annabi ya ce wane ne zai aza wato mayahin shi idan na gama hadisi na gama labarin da nake baku na ilimi, to ya ɗoka ya yawa shi ga jikin shi, ba zai taɓa manta abun da wato yake ji da gare ni ba. Abu Huraira sai riga kowa aza mayahin shi, kamin kowa aza ya riga kowa aza. Da haka duk abin da annabi ya gai Yana saurare, sai ya ɗauki mayahin shi ya sa ga jikin shi. Tun daga sannan bai manta duk wani abu da ya jiya wanda annabi ya karantar. Gashi kuma can ya addu'a ya ce Allah ka sanar da ni ilimin da ba zan manta ba. Annabi ya ce Allah karɓa maka, za a baka kenan. To dai wannan shine abubuwan da suka faru da Abu Huraira, yana riƙe hadisai, yana riƙe ilimi cikin kanshi, ya yi kowa ruwaito hadisai daga cikin sahabbai kenan. To sai yake cewa don haka duk wanda ya ɓoye wani abu na ilimi na hadisai da ya sani, to ya ɓoye ilimi ne, ya ɓoye da abin da zai amfanar da al'umma, wato wanda zai sauƙaƙa musu daga cikin addininsu. Ya ce ita sunna, wato hadisai na annabi, su ne wato ciko ne na Alƙur'ani, ko a ce su ne fassara Alƙur'ani, su suke fassara ma'anonin Alƙur'ani. Da haka da hadisi da ayoyi na Alƙur'ani duka wahayi ne, wato ba a bambanta hadisi da Alƙur'ani, ko a ce Alƙur'ani shine an wahayi, hadisi ba wahayi ba. A dukan su wato Allah saukar da su, dukan magana Allah ce, kuma wato wahayi ne daga Allah. Domin annabi ba ya gaya abin da wato shi son ran shi ne, sai abin da Allah ce gai. Ba ya gaya abin gaban kan shi kenan, a abin da duk ya faɗa Allah ya umarce shi da wannan. Da haka duka wahayi ne kenan. In ka san ilimi na aya ce ko hadisi, ka sanar da wani. In ka ɓoye kuma kana da sani da abin da ka ɓoye, to kuma ka yi laifi, Allah zai kama ka da wannan. To shi yasa Abu Hurairah yake ruwaito hadisai na sanar da al'umma ta musulmi, suna karuwa da wannan. Sai mala ya ce idan muka zo ga wani ɓangare na daban daga tarihin Abu Huraira, za mu samu wato yana da wata kissa mai ban mamaki wadda yake labari ne mai ya samu wato labari mai kyau kenan. Ya ce mu je labarin abin da Abu Huraira yake cewa. Abu Huraira ce a harkon lamari na ni na tashi maraye ne na, wato maraye ne ni, ba ni da wato mahaifina ya rasu tun tasowa ta kenan. Abu Huraira ya taso a maraye ya ce. To sai ya ce haka dai muka yi hijira, na tashi ina aiki a matsayin mai yin aiki, ina yi ma wata mata wato hidima, ana ce mata Busra binti Gazwan. Saboda da ya taso maraye ne shi yana ƙarami, ya ce mun hijira kuma mun zo a wato mun baro garinmu kenan. Lokacin da ya baro garinsu na inda aka haihe shi ya dawo garin Makka, to ya ce ya kasance yana wata mata aiki ana kiranta Busra binti Gazwan. To sai ya ce lokuta sai in yi fama da yunwa sosai, yunwa ta dame ni har in kai in tambaye wasu daga cikin wato sahaba annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, in tambaye su wata aya. Wato wannan yana ba da labari bayan sun hijira zuwa Madina kenan. Nan tun taso shi ƙarami ya ce shi maraye ne shi kenan, maraye ne shi, ya taso baya da uba, baban shi ya rasu. To haka da suka yi hijira ma shi talaka ne, baya da wadata, baya da wani abu hannun shi irin haka, yana dai ƙoƙarin neman na kanshi, sannan kuma yana aiki, yana yi ma wannan mata hidima, ana kiranta Busra binti Gazwan. Ya ce haka dai zai yi fama da yunwa, yunwa tana damun shi, har ya zo idan yana buƙatar wato ya samu wani abu da zai ci, sai ya zo ya tambayi wani sahabi wato akan wata aya. Ba zai zo ya ce mishi ba na abinci ko wani abu, a'a, amma zai yi wata hikima ne. A madadin ya tambaye shi yana buƙatar wani abu, ba zai nuna mishi wannan ba, amma sai ya nuna mishi yana so ya tambaye shi wata aya ko fassara wani abu. To sai ya tambaye shi, ya ce ni kuma na tambaye shi ne alhali na ma gane na yi shi ma sanin ma'anar wannan ayat kin. Kawai dai ina dai yin hikima ta ce, saboda ba zan zo in ci wani ina jin yunwa ka taimaka min da abinci ba, amma yana yin wata hikima sai ya zo ya tambaye wani daga cikin sahabbai, ko ka san ma'anar wannan aya, ko ka san ma'anar wannan kaza. To ya ce ina son mutunan dam dai ya ja ni da hira ne har mutai ya zo ya ce bismillah mutu, wato mu je mu ci abinci kenan, mu tai tare da shi har mu je gidan shi mu ci abinci, saboda in samu sauƙin yunwa da nake ji, amma ba dan ban san ma'ana ayar da nake wato tambaye shi ba. To ya ce wannan shine hikimar da nake in ji yunwa ta dame ni. Ya ce wata rana yunwa ta dame ni, a wata rana sai da ni wato ni ɗaura cikina da wani duci, saboda tsaban yunwa da Abu Hurairah ke ji, sai da ɗaura ma cikin shi dutse. Sai ya ce sai ga Abubakar ya biyo ta wajen shi, sai tambaye shi fassarar wata aya. Sannan kuma ya ce ban tambaye shi ba face dan dai in samu ya kira da mu ta gidan shi mu ci abinci. Sai Abubakar bai fahimci yaren Abu Huraira, bai fahimci me yake so ba, sai dai ya ce mai bai san ma'anarta ba, sai suka wuce. Sai ya ce sannan Umar sai ya zo, sai na tambaye shi, wato shi ma bai kira ni ba kenan. To da annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi da ya zaka ya fahimci abin da Abu Huraira yake ciki, Wato shi sai kira shi ya ciyar da shi abinci.